Yawwa 'yan uwa, kamar yadda kuke gani nan wajen, gashi nan za ni shiga job. Kaga balance ɗina ina da ₦1,000 a ciki, wanda dama minus zero ne, ko ni yanzu zan iya cire 1,000 ta in dai ranar withdraw ne, bani da matsala. Gashi nan inda aka sa job, sai ka shiga job, za ka ga yawan aikin. Available jobs, wannan my job, job ɗin da na yi, available job wanda na yi ne, wannan kuma wanda ya complete aka yi min payment. Sai kuma wannan na farko shine available job, shine job ɗin da zan iya yi yanzu, shine aikin da zan iya yi a biya ni. Sai in taɓa available job. Mu gani. Let enter mana. Yawwa, sai na yo ƙasa nan. Kaga available job ɗin nan suna available job. Sai aka ce sign up website. Zan je in sign up website, zan yi register da wani website. Kawai na shiga website ɗin, na yi register, na sa suna da waye, shikenan za a bani ₦20. Wannan kuma YouTube job, liking, sai zan iya zuwa liking, zan je ne a wajen a cikin YouTube, za a bani ₦10. Abin da ake nuni shine gashi nan mutum 163 sun yi job ɗin, ana neman mutum 201 wanda za su yi job ɗin. Sai aka ce comment on post. Wannan post ɗin ne za ka je ka mai comment a Facebook, za ka samu ₦12. Mutum 82 sun yi, dama mutum 85 ake nema. Kaga idan ka zo nan wajen akwai visit a website job, perform a task. Za ka je ka wani website ne za ka yi task. Gashi nan website da ka shiga trip job, da ka shiga za ka yi job. Ana neman mutum 15, mutum uku ne suka yi. In ka yi duk job guda ɗaya su baka ₦20. Register on website, complete KYC verification. Za ka je ka register na wani website ne sannan ka yi KYC. Gashi nan ana neman mutum 1,000 wanda za su yi wannan aikin. ₦30 za su bayar, amma mutum uku aka samu complete. Wannan kuma cikin TikTok za ka je, kowa ya san yadda ake yin duetting bidiyo a TikTok. To kawai duetting na bidiyo za ka yi a TikTok, za a baka ₦50. Ana neman mutum 100 wanda za su yi aikin, gashi nan mutum 20 aka samu wanda suka yi. Yanzu currently yana kan in ka shawo za ka iya yi. Shi ma wannan visiting na website, za ka wani website ne za ka shiga kawai za a baka ₦20. Ana neman mutum 23, yanzu gashi mutum 15 sun yi. Aka ce question ne za ka amsa a wani bidiyo ko comment da like, ka je ka yi comment a bidiyon na wani question da aka yi a ciki, sai ka yi comment da amsa. Shi kuma za a baka ₦10. Sannan ga shi ana buƙatar mutum 465 su yi, mutum 128 ne suka yi. Sai aka ce download app and make review. Kawai app za ka yi downloading, sai ka je ka yi post na review na kayi, sai a baka 120, 120 kenan. Ana neman mutum 44, kaga mutum 31 ne suka yi job ɗin. Sai visit website, idan ka yi visiting na website ne za a baka ₦20. Sai PalmPay za ka yi sign up. Samu sabuwar number wadda ba a taɓa register PalmPay ba, kawai in ka yi register da ita kawai za ka je ka yi musu screenshot ka ɗora musu, za su baka, za su sa ma ₦100. Sai kuma wannan akan dala account ne, wannan na dala account ne. Gashi nan watching video, bidiyo za ka kalla, za a baka $1. Kaga wannan task ɗinsa ma kaga 1,000 kenan. Domin yanzu mu a farashin dala ma a kowace wallet yanzu ya fi 1,000. Watch video za ka samu $1. Wannan gashi an gama shi. Wannan subscribing za ka yi a YouTube, za a baka ₦20. Wannan ma wani website ne za ka je ka yi subscribe, za a baka ₦20. Sai wannan shi ma PalmPay, ok, wata game ce, ina ji wace game ce, kawai register za ka yi da ita da layinka, da ka sa number wayanka za ka yi sign up, ka yi register, za a baka 250. Sai kuma wannan posting za ka je ka yi a TikTok, make post on TikTok. Kaga ana mutum 15 wanda za su yi aikin nan workers, amma kaga ko mutum ɗaya ba aka samu ba. Kuma digi $1 ake samu, $5. Me kake tunani? Kusan fa dubu, I think ya kai kusan 6,000. Aiki ɗaya ya kai 6,000. Ka gan shi nan da ka yi making post za a baka 5,000, a $5 ba 5,000 ba, ya kai kusan 6,000. Sai mu yo ƙasa nan, gashi nan 0.018 waye. Kaga wannan bai ma kai ₦100 ba. Following ɗin wani za ka yi a TikTok. Sai wani again, ga wani wanda za ka yi register PalmPay da number da ba a taɓa register ba, za su baka 250. Gashi nan ka yi making post on your status. Ka gan su nan job ɗin haka in kai ta tafiya su ne, ga na 40, ga na 250, ga na ₦40, ga na 250, ga na 125, ga na ₦10. Wannan duk na ga na dala account, ga na ₦10, ₦25, ₦250. Ba wani abu ne wahala ba, kullum register da za ka je ka sai ka dawo ka yi approving na cewa ka yi screenshot ɗin wajen ka zo ka ɗora musu. To gaba ɗaya wannan ka gan su nan duk su ne, ba wani abu ne mai wahala a ciki ba. In dai har ka yi register, ka tsaya ka bi dokokin yadda ya kamata, za ka samu. Shi ne abin da yake kawai babban abin da yake almuhimmu, babban abin da yake almuhimmu a gare ka shine ka tsaya ka saurare ni da kyau, shine ka yi subscribing. Idan har ka yi subscribing, shine me zai baka dama duk wani bidiyo na yadda za ka bi ka yi, idan na ɗora shi za ka gani.
Shine zai baka dama duk wani bidiyo na yadda za ka bi ka yi, zai baka dama ka tsaya ka kalle shi dalla dalla. Duk wani bidiyo yadda za ka bi ka yi daga har yadda za ka yi withdrawal kuɗinka, shine almuhimmi abun da ya kamata ka samu. To in dai ka yi subscribe, duk abin da na ɗora za ka ga YouTube sun mun alert cewa na ɗora wani update akan shi wannan Freebyz ɗin. To ka gan su nan, job ɗin suna da yawa. Job ɗin in dai za ka yi da gaske, in ka ƙarar za a samo ma wasu, baka da wata matsala insha Allahu. To idan wannan shine farkon kallon bidiyon, ka danna mun subscribe, like, ka yi comment, ka yi share saboda ƴan uwa da abokan arziki su ƙaru. Kai ma in kai subscribe za ka dinga samun alert da na ɗora sabon bidiyo na. Ina yin ku mutane na Freebyz, insha Allahu muna sa ran kowa zai samu alheri.